Jama'a masu kallon mu a wannan tasha ta PMB daga nan babban birnin tare Abuja, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke gabatar da shirin Majalisar 'Yan Jarida. Shirin ya saba tattaunawa ne akan wasu al'amura masu muhimmanci da suka shafi rayuwar ƙasar nan. Yau a wannan majalisa muna tare da Aminu Dahiru. Aminu, barka da sake shigowa wannan majalisa a daidai wannan lokaci.
To, masu kallon mu, assalamu alaikum.
To, kamar yadda muka saba ne, mukan ɗauko abubuwa, batutuwa masu muhimmancin gaske wanda suka shafi rayuwar ƙasar nan a zahiri. Kwatsam yan mu yau muka wayi gari da wani labari wanda ba da daɗin ji cewa 'yan ta'adda sun kai hari a ƙauyen ministan tsaro, wato Matawalle, wanda yake kuma tsohon gwamna ne a wannan jiha. Wannan abin yana da ban mamaki, Aminu Dahiru, ganin cewa ba a daɗe ba da ministan ya yi takaka zuwa yankin arewa maso yammacin ƙasar nan domin bin umarnin shugaban ƙasa na tabbatar da kawo ƙarshen ta'addanci. Kuma ga dukkan alamu ya zuwa yanzu ma muna sane, kana sane cewa masu kallon ma suna sane cewa lallai sojojin Najeriya suna samun galaba, suna ma samun nasarori na ƙoƙarin murƙushe 'yan ta'addan nan. To kuma kwatsam sai muka ji irin wannan abu ya faru, har sun je ƙauyen sun kashe mutane biyu, kuma sun tafi sun tasa ƙera aƙalla 40 zuwa daji. Wannan kai me yake nufi a fahimtar ka?
To, akwai abubuwa da, ko kuma ce abubuwa da ɗaya ko biyu da ya kamata mai nazari a kai tukuna kamun mu yanke hukunci akan abin da wannan abu yake nufi. Na daidai, mun san cewa ba sabon abu ba ne ba, wato 'yan bindiga su dinga kai hari domin su nuna ma wato ita kanta ƙasar jami'an tsaron ba suna nan da ƙarfin su, ko kuma su nuna musu cewa lallai kan duk wani shiri da aka yi musu ma fa a shirye suke, ko kuma su nuna ma duniya cewa fa duk abin da ake tunani cewa an karya lagon su ko kuma an ƙarfin su, a maganar nan ba haka take ba. Idan baka manta ba, tun ma kamin Matawalle ya zama minista a zamanin gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari, a wa'adin mulki ma na farko da aka yi, a lokacin ai dan Zamfara ne aka ba minista, babban minista ba ƙaramin minista ba.
Haka ne.
Tun lokacin an ba Mansur Dan Ali.
Eh,
a lokacin shine ministan tsaro.
Shi ma wanda aka nuna ya kasa zuwa
ƙauyen. Lokacin shi da yan ta'addan suka je suka kai hari a ƙauyen su, asalin ƙauyen suka kai Dan Alin kansa.
Dan Ali.
Wani ke a haka aka dinga labarin dinga yawo a duniya, ai ministan tsaro an jan attacking din ƙauyensa. Wannan ya ka dinga yayata abin a matsayin cewa kamar ministan tsaron ya kasa, tunda ya kasa ma tsare asalin mahaifarsa kanta, tunda yan ta'adda sun je sun kai hari. To kaga za mu iya cewa wannan ba kan ba Matawalle ba ne farau, ya faru kan Matawalle. To kuma a daidai wannan lokaci da ake ganin cewa kai kan ka faɗi cewa jami'an tsaron kamar suna ƙoƙari ko dan yaƙin ta'addancin nan, kuma za a yi ba musu za suna ƙoƙarin. Idan muka duba da inda aka fito a da da kuma halin da aka tsinci kai a yanzu da kuma inda ake hari, za ga cewa jami'an tsaron suna kokartawa kamar da gaske suke suna su ga cewa sun yaƙi ta'addancin nan. Matakin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka, za mu ta wani ɓangare kamar ya fara haifar da ɗa mai ido, da ya tura su kansu shugabannin hukumomin tsaron har da shi ministan tsaron kan cewa su koma wannan inda suka fito din har sai an ga cewa tsaron nan ya inganta. Na daidai a zuwan nasu ne har suka samu suka hallaka wannan dan ta'adda ake kira da suna Halilu Sububu, wanda ke ɗaya daga cikin gawurtattun 'yan ta'adda, wanda yake shi oga ne a cikin 'yan ta'addan, ma za mu cewa shi jigo ne a cikin su. Tunda ana magana cewa duk wasu makamai da ake shigowa da su 'yan ta'addan nan suke samu suke aiki da su, shi ne yake kwangila shigo da su. Sannan kuma dabasa ce yake da kusan 'yan ta'addan da kusan tana kusa kusan kusa tafi kowa yawa, kuma shine dan ta'addan da ake ganin cewa ya gawurta a wannan yanki. Kaga 'yan ta'addan da suka samu nasara suka hallaka shi, wannan babu ko kwanto ba a yi. So ta da kada ce an kashe wani ɗan ta'adda, bayan wani lokaci kai ɗan ta'addan ya fito da kansa yayi magana. To wannan ta tabbata ya mutu, kowa da kowa ya shaida sai ba an kashe shi. Sannan ko bayan haka akwai wasu 'yan ta'addan da yawa waɗanda irin ba su yi ficen nan sosai ba, amma su ma manya-manyan 'yan ta'adda ne, wanda ke duk an samu nasara an kakkashe su da yawa. Kuma yanzu haka wasu suke ganin cewa su sun kai wato jan wuya a ta'addancin, kamar irin su Bello Turji, su Dogo Gide, su irin su Baleru, dukkan su kula za ga cewa duk sun rage irin abubuwan da suke a baya da irin ƙoƙarin da suke da kuma fitowa su nuna ma duniya cewa ga abubuwan da suke. Duk yanzu ka kula kamar irin jikinsu yayi sanyi, kamar an karya musu laka. Yanzu da za mu iya cewa kamar an karya lagon 'yan ta'addan a yanzu haka, za mu yadda wannan magana. To da haka wannan hari da wayannan 'yan ta'adda suka kai wani hari ne na a a nuna ma duniya cewa Eh.
Har yanzu suna nan.
Har yanzu da ƙarfin su, kuma ita kanta gwamnatin kamar bata ɗauki matakan za su karya su gaba ɗaya ba, tunda sun je sun kai hari tushen mahaifin da mahaifar shi ministan tsaron take.
Haka ne.
Da haka ina ganin dai abin da ya kamata a yi wannan bai kamata a karya ma su jami'an tsaro gwiwa ba, ko kuma al'ummar ƙasa har su dinga tunanin cewa kamar jami'an tsaron nan ba sa abin da ya kamata, ko kuma 'yan ta'addan nan suna nan da ƙarfin su kamar da suke da shi a baya. To wannan ina ganin ba wani abu ba ne, kuma ta wani ɓangare za mu cewa wani abu ne. Abin da ta wani ɓangare za mu cewa wani abu ne. Na ɗaya dai, duk wanda ya samu labari, duk duniya ta ji cewa ministan tsaro an je mahaifarsa, an tafi da mutane, an kashe wasu, an gudu, zuwa ce kai, wannan wani irin ministan tsaro ne?
Yau misali.
Eh, za a yi wannan tunanin. Sannan kuma za a tabbatar da cewa lallai 'yan ta'addan nan kamar ƙarfin suna nan da ƙarfin nasu. Kuma 'yan ta'addan nan daga sin suke yi. To da haka dai ina ganin wannan da za mu yi cewa kamar wani ƙara wani azama ya kamata a ce su jami'an tsaron su ƙara, shi kan ministan ya ƙara aiki, sani cewa irin wannan wani kamar irin sigal da suke kaiwa 'yan ta'addan nan da suke ganin su ba su iya ma yau a ce ga sun je sun kama wani ɗan uwan minista, ko kuma a ce ga sun kama wani na jikin minista wanda yake ka gane zai zama kamar wani abin tonan asiri ga shi kansa da kuma su kansa jami'an tsaron. Da haka wannan za mu iya cewa ya kamata su ƙara miƙewa tsaye, su ƙara dagewa wurin yaƙin ta'addancin nan, wurin tunkarar 'yan ta'addan a hana sakewa, a bisa duk inda suke har sai an ga kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Haka. To kana ganin irin wannan abun ba zai iya karya lago ya karya gwiwan su jami'an tsaron nan ba in ana samun irin wannan, ganin cewa ko a yau ɗin nan akwai inda sojojin sama suka yi ɓarin wuta da karkashe 'yan ta'adda da yawa a jihar Kaduna misali, kuma ɗaya ne daga cikin irin hararen da suka kai kwanan nan, kuma suka samu nasarar kashe wasu jigajigan 'yan ta'adda, musamman ma dai barayin shanu masu ɗaukan mutane suna garkuwa da su suna karɓan kuɗin fansa. Kana ganin wannan ba zai karya ma sojoji gwiwa ba?
Kwada ni ina ganin ba zai karya musu gwiwa ba, saboda idan ka kula yanzu irin ta'addancin da ake na tsakanin nan da kuma irin yaƙin da ake da su 'yan ta'addan, za a kusan jami'an tsaron su ne suke samun galba.
Haka.
Su suka fi cin riba a yaƙin ba kamar da ba. Wani lokacin za ga 'yan ta'addan ne da an ji an ce an kashe musu mutum 5, to su kuma idan suka tayi ramuwar gayya, kila sun ninka mutanen za su kashe.
Haka.
Amma yanzu ka duka ma ce su sun zo sun kashe jami'an tsaro, sai dai ka da an ce an kashe 'yan ta'adda, an kashe 'yan ta'adda, an kashe 'yan ta'adda, kila sai an ce an kashe 'yan ta'adda sau uku ko sau fiye da haka, kamun ka an ce sun kashe jami'an tsaro 2 ko 3 ko dai wani abu makamancin haka. To da haka za mu cewa ba za a karya musu gwiwa ba, kuma su kansu jami'an tsaron sun yarda cewa lallai kam yanzu yaƙin da gaske suke yi.
Haka.
Kuma suna samun nasara kan wannan yaƙin, kuma suna ganin kila da irin matsalolin da suke fuskanta, irin ko kuma rashin goyon bayan da ba sa samu daga wasu bangarori da ya kamata samu goyon baya, da alamun yanzu suna samun wannan goyon bayan. Shine ina ganin ke ƙara taimaka musu wajen wannan yaƙi da suke yi. Da haka kuma ina ganin abin da ya kamata a yi, ba wai a sa ido ko kuma a dinga saurara mutane su ji kawai za su fi irin kwaɗaituwa a kan su ji cewa ga 'yan wato ga su ma jami'an tsaron su ma an musu barna ko an musu ta'adi. A'a, mutane su fi kwaɗaituwa a kan su rinka jin irin nasarorin da jami'an tsaron suke samu, kuma a rinka ba su ƙwarin gwiwa, kuma ana ba su haɗin kai, musamman irin wannan guraren da ake fama da wannan matsalolin tsaron. Mun san cewa idan ka ɗauki kan misali ta kanta jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar Sokoto, jihar Kebbi, jihar Kaduna, jihar Niger, nan babban tarayya Abuja, Nasarawa ma kanta, da sauran dai gurare har ma da kudu maso, har ma da ita kanta arewa maso gabas din. To ko da yayi al'umma da suke wannan yankin su zama su ma wasu wakilai ne na musamman.
Haka.
Su jakadu ne na wanzar da zaman lafiya na kuma taimaka jami'an tsaro.
Haka.
Duk wani bayanai da za a taimaka, wato a zo a ga jami'an tsaro ga fa inda maɓoyi 'yan ta'addan nan suke, ko kuma wane da wane da wane ɗan ta'adda ne, ya haka ya kamata a je a bincike ko kuma a je a kama shi, ko kuma wane da wane wane su masu kaiwa jami'an tsaro bayanai ne, ko kuma masu kaiwa jami'an tsaro makamai ne, ko masu kaiwa jami'an tsaro kayayyakin abinci ne, ko masu tallafawa jami'an tsaro ne. To duk ya kamata a dinga tona asirin su.
Haka.
Al'umma su dage akan wani al'amari, su rinka nuna jami'an tsaro, su rinka gaya jami'an tsaro. Akwai hanyoyi da dama, ba sai ka fito fili ka fito media ka ce ga abin da kai ba. Kai a matsayinka na al'umma, akwai ku mutane masu ba da wannan bayanan, tunda taimako ne ga jami'an tsaro, ku je ku ba su bayanai na sirri wanda za su taimaka musu Domin su je su wani yaƙi wannan 'yan ta'addan, to dole sai an dage da haka. Sannan kuma ita kanta gwamnati a nata ɓangaren kar ta gaji, in ya ma ta ƙara ruɓanya ƙoƙarin da take yi. Walau idan yanzu misali ana tura wa ana dan ba su wani dan allowance da kuma kayayyakin makamai da suke wannan yaƙin, to a ƙara musu kayayyakin makamai, sannan kuma a ƙara musu yawan jami'an tsaron kansu, sannan kuma a ƙara musu kula da welfare ɗinsu ma don su ƙara samun sukuni wajen wannan yaƙi. Sannan kuma a daɗa inganta sha'anin harkar horo da kuma aiki da kayayyakin na'urori na zamani wajen wannan yaƙin. To idan aka ci gaba da wannan tsarin, 'yan ta'addan nan bai kamata a ce wannan yaƙin har yanzu ya kawo yanzu kuma ko kuma yana nema ya wuce yanzu ba. Ina gani idan da gaske ake yaƙin nan kuma ana abin da ya kamata, da misali kamar irin nasarorin da aka samu yanzu, da ce tun farko kusan ce maka tun ma kamun zuwan shugaban kasa Muhammadu Buhari haka ake wannan yaƙin, kana ganin yaƙin nan zai kawo yanzu?
To.
A ce sama kusan da shekara 10 kamar inda aka dan ɗauki yaƙin na kusan wata ɗaya na za mu wuce da ya wuce zuwa yanzu, a ce sama da
To ai ma bari ka dan tuna maka mana, na san kana sani amma ka manta. Farkon shigowar Buhari, lokacin da ya fara ɗaukan matakai akan sha'anin tsaro har ya tafi ƙasashe makwabtan Najeriya, in ka lura farkon wata 6 na mulkinsa ai an rage wasu abubuwa da yawa. Daga baya ne kuma abin ya koma yar gidan jiya. Amma in ka lura farkon watanni 6 yawa da wannan abubuwa yawa.
Lokacin da ya umarci jami'an tsaro su koma
Amma daga baya da abin ya fara shiriri cewa har babban inspector general na 'yan sandan ƙasar ne ya ce je Makurdi ne ko ina ne a lokacin, amma bai tafi ba, ko ba abin da aka mishi misali. To kaga irin wannan, kaga ba zai rasa irin sakaci ba, shi yasa nace bari mu kaɗan tunatarwa.
Eh, to yasa nake gaya maka, ai ni na kawo maka ma kamun ma zuwan Buharin kansa. Tunda wannan matsala da muka ba wai Buhari ya gaje ta ne shi To tun zamani ita wancan gwamnatin da matsalar ta bullo, a ce sun tunkari abin da ƙarfi kamar yanzu inda ake yaƙin yanzu, a ce kamar haka suka yi, ban tunanin yaƙin nan zai kawo yanzu.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, ƙwarai kuwa, ai saboda kaga an ɗauki dogon lokaci. In ka tuna nan a wannan majalisa mun sha magana cewa kamar yaƙin nan ba ma a so a daina. Misali wannan ayyukan ta'addanci kamar ana so a ci gaba. Wannan ta'addanci duk mun yi wannan hasashen, muna ganin cewa akwai wasu masu amfana da wannan matsala a cikin sojojin, a cikin 'yan sandan, a cikin jami'an tsaro, duka da wani jami'an tsaro ana zargin shi cewa akwai hannunsu a ciki. Ta yaya wannan abin zai ci gaba da saduwa ko a faruwa ba a ɗauki wasu matakai ba? Ta yaya za a yi kullum ana cinikin mutane kamar yadda ka san ana awaki an shiga da su a daji, wasu ma a hallaka su, wasu ma za a karɓi kuɗin fasa a halaka su, ba ɗaya ba ba biyu ba. Amma kuma ka kusan kamar ba abu. Kwanan nan ministan sadarwa ya ce an samar da layuka a hanyoyin da za a yi a kama waɗannan mutane, amma aka yi biris. Ya ce har ya bar minista babu wanda ya ɗauki mataki. Kuma wani abu, tun baka yarda da irin waɗannan maganganun, tun baka yarda cewa kai anya kuwa za a ce jami'in soja yana da hannu, anya kuwa jami'in tsaro na 'yan sanda ko na wani abubuwa suna da tsaro, ko kuma za a ce a'a masu sarakuna kenan, masu unguwanni, hakimai da sauransu, a ce anya sai ka ta baba anya farar hula me riban me zai ci na info ba. Amma kuma daga baya sai mu gane cewa duk waɗanda ake zargin suna tabbatar mana cewa ba zargi ba ne, suna aikatawa. Don wasu ma an kama su a tunda akwai wasu wanda aka gani dan civil kwanan a cikin jihar Zamfara yana haɗa kai da yan ta'addan nan. Hana nan ina jin har yanzu ma ba a ɗauki matakin da ya kama, yana da hannu yana tsare. Jami'i ne na civil defense, wato yan sandan cikin gari kenan za mu ce musu, masu ba da gudunmuwar tsaro a cikin al'umma na civil defense. An kama shi dumu-dumu yana mu'amala yi a wannan.
Da hannu
To kaga irin wannan, kaga sai ka fara tun kana tunanin anya ko ma shi yasa tun ma baka yarda har za ka zo ka yarda. Saboda haka nan gaba ko da ma labaran ƙarya ne aka faɗi sai ka yarda. Dalili saboda da kana ƙaryatawa, sai kuma aka zo aka tabbatar maka eh akwai hannun wayannan ɓangarorin, kuma gashi ga dukkan alamu sun gaza kawo ƙarshen wannan riga, in banda yanzu ɗin da kake bayyana cewa yanzu kam sojojin Najeriya da sauran jami'an tsaro ya kamata a ɗaga musu farar tuta saboda irin gudunmuwar da suke bayarwa.
To kan kai kamar da ka faɗa kan hakan magana take. Na daidai ko a daɗin abin da mutane ma suke zargi, ana ganin kamar gwamnatin ba da gaske take ba wurin yaƙi da ta'addancin. Na daidai akan samu matsaloli da yawa. Ana ta magana ta sayan makamai, ana ta fitar da kuɗi a sayan makamai. Tun ma kamun gwamnatin ita kanta Bola Ahmed Tinubu ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Bisa duk rahotanni da labarai a lokacin tsohon mai ba da shawara kan sha'anin harkar tsaro Baba Gana Monguno, abin da ya ce duk wata takarda Da ta shafi neman a ba da kuɗi ko kuma a ba da izinin a fitar da kuɗi domin a je a sayar da makamai ba ta ɓata lokaci a teburin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari A wannan lokaci da ka an kai ma dandane ke sa hannu domin a fitar da kuɗin nan, saboda shi a nashi a zuciyar shi a kuma burinsa shi abin da yake so a ga an kawo ƙarshen matsalar tsaron nan, saboda shi da gaske yake tsakani da Allah.
a wannan lokaci. Haka.
Kuma yaƙin nan shi yana ganin cewa sayan makaman nan duk abin da aka zo a gaya mar a gaban da ake so a ga sha'anin harkar tsaro baya bata lokaci ta yi. To ya ce amma kuma abin takaici duk irin kuɗaɗen da aka fitar da su sai ya kasance yaƙin kuma babu riba, Faɗuwa ake yi.
Babu.
Na daidai makaman da ya kamata a ce akwai sa a ƙasa an siyo din sai ya kasance babu su din.
Ba a siyan ba kenan.
Eto ko da an siyo da kila kuɗin da aka fitar ba su kai, wato makaman da aka siyo ba su kai darajar ko da rabin kuɗin da aka fitar ba.
Kuɗin.
Ɗaya kenan. Sannan kuma su kansu makaman da aka siyo din ana ganin ba a siyo irin makaman da ya kamata a ce su ɗin aka siyo ba. Kila an siyo wasu wanda suke da na ƙasa da wanda ya kamata din a ce an siyo. Sannan kuma akwai wasu da ake ganin cewa su ma suna tare da gwamnatin, wasu na cikin jami'an tsaron, wasu kuma suna dai an haɗa baki da su, waɗanda duk da su ake wannan wadaƙa. Ana tunanin cewa idan cuwa-cuwa ake yi, idan ko mai rashawa ake yi, su ma dai da hannun wasu da dama. Maimakon a ce sun ba da, sun nuna kishin ƙasa, sun nuna kuma kishin zuci, sun nuna kuma kishin kai, sun taimaki wannan abin. Kakan tunanin abin da za ka samu, a'a, ka yi ƙoƙari ka ba ta gudunmuwar domin a yi abin da ya kamata a yi dan dai tsaron nan ya samu.
Haka ne.
To wasu kawai kamar da abin kasuwanci.
To.
Idan an fitar da kuɗin nan akwai abu ko san wasu da yawa akwai abin da za su iya samu, shi yasa suka yarda wannan yaƙin ma ya ki karewa din, wasu suka yarda yaƙin ya kare, sannan kuma makaman da ya kamata a siyo din aka ki azama a yi abin da ya kamata.
Haka ne.
To da irin wannan matsalolin akwai wannan zargi na cin hanci din da yawa waɗanda suke amfana da wannan ta'addancin da yawa ana ganin cewa yana ɗaya cikin abubuwan da ya sa wato wannan ta'addancin ya ɗauki lokaci har ya wuce wancan zamanin gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan, ya shigo gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yake ganin cewa kamar shi da ka ya zo ne komai zai daidai daidai, sai ga yankin hula ya kai mu dare.
Za a Ana ma tunanin cewa yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka canza gwamnatin a wancan.
Eh, to yana ɗaya Ai
Buhari ya sa mulki, ana ganin kamar shi Jonathan ya gaza ne wajen tsaro.
Wannan abin ya taimaka mar, ya ce lallai kam zai ƙoƙari samar da tsaro a cikin Najeriya. Sannan na biyu ya ce zai yaƙi cin hanci Eh, da rashawa.
da cin rashawa. To duka dai ba mu san wanne ne aka ci riba.
To kaga dukkan su dai za mu iya cewa ta wani ɓangare idan ka duba za mu iya cewa ba kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, ni dai a nawa nazarin da nake. To sannan kuma har ita kanta gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari hakan ta tafi da matsalar tsaron nan da matsalar cin hanci. Shi ma Bola Ahmed Tinubu da ya zo, duk da cewa dama tun farko din da bai alƙawarin cewa zai kawo ƙarshen matsalar tsaro a gajeren lokaci ba ko kuma zai yaƙi cin hanci dandanan ba. A'a, shi dai ƙoƙari yake abin da yake na 'yan Najeriya dama dai ton ɗin shi ne, wato wa'adin shi ne, shi kawai abin da yake shi dai a bahin mulkin. An tambaya kan abin da ya shafi menene wa taswira, menene action plan ko kuma menene asalin tsarin da yake da shi a ƙasa. Ai bai iya fito ya fitar da gamsasshen magana daga Najeriya ba. To amma da yake da ido ya rufe a hakan da aka zaɓe shi, kuma ko da ya zo ɗin ka kula sha'anin harkar tsaron nan za mu iya cewa ko da ya zo matsaloli aka ta fuskanta. Yanzu ne za mu iya cewa da alamu gwamnati ta waiwaye abin, shi yasa mu muke yaba mata, muka ce lalle mun fara ganin Yawa, muka ce mun fara ganin nasara.
Kar kuma a irin wancan dai. Dama an ce-
Wancan ma da aka dan samu ɗan lokaci ne abubuwa suka wargaje. To amma wannan ba wa fatan ai hakan.
To ai kaga irin kai hari garin ministan tsaro.
To, ai abin da muke
Ai mataki ne ake so a dawo da su ba.
To abin da muke so wannan ya ɗauka zama musu kamar misali gidanka ne, kullum kana da gyara, wata ran sai wani guri ya katanga ka ta dan buɗe, kila an dan iska mai dan ƙarfi, iskan da aka yi ta dan daga maka danga. To kaga abin da ya kamata ka yi, me za ka yi? Ai bai kamata ka bar wannan katanga a dinga har sai an buɗe ta gaba ɗaya ba. Tunda an dan buɗe maka, ka gani kai kana ganda ba ta buɗe ba, sai kuma gashi an yi wata iska mai ƙarfi lokaci guda sai ta dan buɗe maka ta katanga. Abin da za ka yi, ka je ka mata ka gyara katangan nan. Idan da ta kara kai, sai ka maida ta siminti.
Kenan.
Sai kai mata irin tsarin da ke kuma ko da wata iskan ta zo ba za a iya buɗe ta ba. To abin da ya to ya kamata a ce su jami'an tsaron mu da yin ministan su ɗauki wannan abin da ya faru akan kamar hakan ne. Sannan kuma su ƙara miƙiya, su ƙara azama, yaƙin nan su ƙara ƙaimi a kai domin su ga cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'addan nan, an bi su da inda suke. Ya kamata a ce yanzu karbai abin da ya kamata, bai kamata a ce har ma an ba su wata kafa ko kuma wata dama ba, har su ne suke da ƙarfin da za su iya shigowa cikin gari har su tunkari in garin da minista yake zai su kai hari. To ya kamata a ce a yanzu inda aka ɗauko wannan yaƙi a ce an wuce nan. Su kansu 'yan ta'addan ma ya kasance a inda ma suke a cikin dajin suna zaman ɗarɗar ne.
So suna san suna irin tunanin cewa a can ɗin ma ba su tsira ba. Suna ƙoƙarin neman mafaka ne, wato suna neman hanyoyin da za su gudu ne, amma sun rasa da za su yi. A firgita su, a rikirkita su, a tsoratar da su, ya kasance duk inda suka tsorace suke, ba sa ma tunanin su je, amma suna neman ya za su rayu ne ma, ko ya za su gudu ne, ko ya za su nema. A ce idan aka yi musu hakan aka sa su a gaba, to in Allah da ba za su taɓa samun wani sukuni za su yi tunanin har su yi gwagwani su ce suka yi wani hari a cikin garin minista ba ma.
Ko masu
Saboda san cewa an riga an wuce nan, an fi ƙarfin su.
Haka. To bari mu dan shakata a nan, muka dawo za mu kira wa bakonmu da ke kan waya, wanda shi ma ya kamata ya tofa albarkacin bakin shi, Usman Yahaya da muka kira, zai mana fashin baki shi a yadda ya fahimci abin. Amma yanzu ba mu dan shakata, har dai muna magana ne akan batun tsaron nan don saboda muhimmancinsa da kuma irin matsayin sha'anin tsaron a rayuwar ƙasar nan. Don haka bari mu je mu dan shakata mu dawo, ba wasa za mu koma ba, in muka sha ruwa aiki za mu koma.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
An talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
An talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
An talabijin ta nuna cewa
Waya ka shiga kai searching.
An talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
Ya ba kuɗi ko?
P&B TV.
Jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na PNB, muna fata kuna bibiye da mu domin sauraro da kallon abubuwan da muke tattaunawa, muke taunewa a wannan majalisa na 'yan jarida daga nan PNB TV da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja. Malaminu, ina ga kafin mu ci gaba da tattaunawa ya kamata shi bakonmu da ke kan layi mu ba shi dama domin ya ce wani abu. Malam Usman, kana tare da mu? Wa alaikum salam, kana tare da mu?
Eh, insha Allah.
To, Usman Yahaya, kana ɗaya daga cikin masu bibiya musamman a wannan tasha ta PIB da ke nan babban birnin tare Abuja, kuma muna tattaunawa ne akan sha'anin tsaro. Kwanan nan ne muka ji ministan tsaro, ko kuma muka ji labarin cewa 'yan ta'adda ko 'yan bindiga ko ma me za a kira su sun kai hari Ƙauyen shi ministan tsaro, kuma har sun kashe mutane biyu, kuma har sun tafi ko sun tasa ƙeyar mutane 40 daga wannan ƙauye zuwa daji, wanda kila nan gaba za su nemi kuɗin fansa kenan. Wannan ba ganin wani ƙoƙari ne na da 'yan ta'addan ke yi su nuna cewa har yanzu suna nan da daren, babu abin da ake musu, duk kuwa da irin bayanin da su rundunonin soji da na ƙasa da na sama suke bayyana cewa suna samun nasara, kuma daga rahoton da suke bayarwa a kafofin sada zumunci da kafofin yada labarai yana nuna babu shakka suna samun nasara din. Amma wannan hari ba ganin kamar ƙoƙarin kare gwiwan jami'anmu ne masu ƙwazo wajen tabbatar da ganin cewar an kawo ƙarshen wannan ta'addanci, kamar yadda shi shugaban ƙasa ya umarci ministan tsaron da shi babban hafsan soji na tsaro na ƙasa su tafi a shiyar arewa maso yamma domin tabbatar da kawo ƙarshen ayyukan ta'addancin?
To, salamu alaikum. Gaskiya kamar yadda ka faɗi, wannan ƙoƙari ne na 'yan ta'adda su nuna cewa har yanzu dai suna da rai. Gaskiyar magana, duk abin da za su yi, kowa ya san cewa wannan fitar da aka yi an yi amfani da ita an ci musu sosai. Wannan abin da yake faruwa, suna ganin suna son su ci gaba da samun goyon baya daga gurin jama'a, musamman mutanen da ke amfani da social media, wato wajen irin hanyar sada tura sako da ake na zamani.
Zumunta.
To kaga wannan da gangan aka zauna da su 'yan ta'addar da kuma waɗansu daga cikin ɓata gari wanda suke tare da su, don a nuna cewa shi ministan tsaro bai yi komai ba, yana nan yana cikin wannan abun, kuma an je garinsa an yi wannan ta'adi. Wannan kuma hanya ce wadda su 'yan ta'adda suke yi. Su dama ai abin da suke yi, suna son su saka tsoro ne a cikin jama'a. Idan kuna ganin kuna da ƙarfin gwiwa, kuna ganin cewa sojoji sun zo, kuna tare da su, kuna samu, to ga mun je gurin da yake gidan garin minista, ok, local government din ministan tsaro. Sun shiga, dan ba na jin cikin garin nasa ne suka shiga, amma cikin Maradun local government suka je, suka samu wani ƙauye suka yi wannan attack din da suka yi. Kuma dama ba za ka taɓa cewa ka zo tsaro ka kare ko ina da ko ina 100% ba, amma kuma wannan abin da waɗannan 'yan ta'adda suka yi bai hana sojoji samun nasara ba. In ka tuna, ko jiya na ji an kashe ɗaruruwansu a tsallaken ƙasar Nijar, an ƙwace shanu, ɗaruruwan shanu da a can tsallaken Nijar, wanda suka gudu daga nan Najeriya suka shiga cikin Nijar, su ma da yawan sun haɗu da abin da bai kamata, abin da ya kamata kai su haɗu da shi. To wannan abin da suke yi, suna son su sa 'yan Najeriya su samu tsoro, kuma kada su amince da abin da gwamnati take ciki kan cewa ana cin galaba a kansu. Amma duk wanda yake biyan abin da yake faruwa cikin lamarin tsaro a Najeriya yanzu ya san cewa gaskiya sojojin Najeriya suna samun galaba akan waɗannan ɓata gari, kuma ana samun ana takushe su sosai sosai a guraren da suke. Kuma in ka duba, akwai cece kuce da ke tasowa tsakanin wasu 'yan siyasa da ke cikin wannan wuraren. Kaga irin wannan ba za mu ce ba za mu ɗauka malaka su da 'yan siyasa ba, amma dai surutan ma da suke da 'yan siyasa da shi ministan tsaron ya nuna ya ba waɗannan mutane dama ko kuma ƙwarin gwiwa na su je su yi attack ɗin da suka yi a wannan ƙasar Maradun.
Kana ganin sa'in sa da ake yi tsakanin gwamnan jihar Zamfara na yanzu da shi tsohon gwamna Matawalle, su kake nufi wannan batutuwan da yake Ingila?
Ƙwarai ma kuwa, wannan abin da ya faru ya nuna 'yan ta'adda cewa ita kanta gwamnatin da ke Zamfaran ba ta ba da haɗin kan da ya kamata domin a yi maganin wannan abu ba. In ka tuna kwanaki mun yi magana, dole ne yau ga abin da aka yi a Katsina, ga abin da ake a Niger, ga abin da ake a sauran gurare. Ana haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin gwamnati da ita hukumar tsaro, a cire siyasa, a je a yi abin da ya kamata domin a tsayar da talaka daga cikin wannan alkaba'i da ya shiga. To don me gwamna zai shiga gidan talabijin na ƙasa baki ɗaya yana nuna gazawa, yana nuna kasawar ministan tsaro, wanda kuma shi ne kamar zan ce kan gaba wajen ganin cewa an kawo ƙarshen wannan abin da aka shigo? Kuma wannan gwamnan tsohon gwamnan ku ne, daga gurin ku yake. Eh, ko menene na siyasa yana faruwa, amma ka ci zaɓe, shi kuma ya samu mukamin da zai zo wanda zai kawo kai ne chief security na gurin ka, shi kuma shi yana da yawon chief security na Najeriya gabaki ɗaya. Me ya kamata ku yi? Kuma ƙasar nan taku ita ce take da wannan tashin hankali mai yawa.
Dan me za ku zo kuna cikin ba a gama ba?
Ba a ganin cewa kila shi gwamnan jihar na yanzu ya shirya ne, ba ya bukatan haɗin kan ministan tsaron domin tabbatar da kawo ƙarshen wannan rigima? Kila shi yana ganin zai iya, yana da ƙarfin da zai iya tunkarar ƙalubalen shi kaɗai?
Ai kowa san ƙarya ce, domin kowa ya san cewa irin wannan makaman, to ina gwamnatin Zamfara za ta ɗauko makaman da 'yan ta'adda take da su ne? Ba za ta kawo kayan aiki na 'yan ta'adda da suke. Abin da yake faruwa wanda yake kowa ya sani, wanda ya kamata kuma mutanen Zamfara su tsaya su yi kansu maganar ta nasu, shine yawancin wannan tashin hankali yana faruwa ne saboda wasu ɓata gari cikin manyan su waɗanda suke zuwa suke ɗiban ma'adanai daga cikin ƙauyukan da mutanen nan da ake kora. To idan an kawo tashin hankali, an je ana sace-sace, ba su damu ba da irin abin da ya faru ga talakawansu, in dai za su samu wannan abin su fita da shi. To idan ku ba samu haɗin kai akan manyan Zamfara ba, wato nufi na manyan masu kuɗinsu da 'yan siyasarsu da waɗanda suka yi aikin gwamnati suka yi ritaya da wanda suka yi soja suka yi ritaya, idan ba sun zauna sun ce to zubar da jinin 'yan uwanmu ya isa ka, mu zauna mu haɗa kai mu kawo maganin wannan abu. Ai Zamfara ta zagaye jihohi da dama, ga jihar Katsina, ga jihar Sokoto, ga jihar Kebbi, ga jihar Niger, dukkan su ne ana samun tashin hankalin. Kamar Katsina ana samu, ana samu a Kebbi, ana samu a Sokoto, amma yawancin abin nan ya fi faruwa a cikin Zamfara. Saboda duk wannan abin da yake biyowa, za ga rashin haɗin kan manya yana ba su waɗannan ɓata gari damar su san cewa
Kamar da yadda yake faruwa tsakanin minista da gwamna kenan.
yawa yana ba su su san cewa a'a, yo ai idan minista yana son ya zo yau ya buga da mu ya nasara, a ce shi ya samu nasara, ai gwamna ba ya son minista ya samu nasara. Ka gane? To nasarar minista kuma ita ce nasarar wannan yaƙin da ake. Kai kuma minista idan baka nemi haɗin kan gwamna ba, kaga haɗin kan gwamna shi kuma ya zama dole ne, kamar yadda ake samu a Katsina da sauran gurare. Kuma ya kamata a ce kuma kun yi, tunda ku ne abin ya fi shafa a cikin arewacin Najeriya. To ni ina ganin gaskiya bai dace ba, akwai karanta, akwai yarinta, akwai rashin sanin ya kamata, akwai rashin sanin amfanin talakawan da ke ƙarƙashin su. Domin yau wayanda aka kashe ɗin nan talakawa ne, wayanda aka sace ɗin nan talakawa ne, wayanda za a shiga da su daji suna wahala talakawa ne, su kansu banditin yan iska talakawa ne.
A suna fa da shanu da yawa, suna kuma
To kaga kuwa yan talakawa ne. Yau shanu ai
karɓar miliyoyin naurori fa na kuɗin fansa.
ai ita dukiya ko kana da biliyan nawa ne, kashe ta shine ka zama mai kuɗi. Me amfanin ka tara kuɗi a ƙauye baka iya fita ka kashe shi ba? Kana da kuɗi a daji baka iya fita ka kashe shi ba. Kana da shanu a daji, sai da a baka kuɗin ba za ka yi amfani da su ba. To ai su ma kansu sun sa kansu a cikin kidnapping din ne, a cikin tafiyar da ake. Su kansu a cikin kidnapping din suke.
To Alhaji Usman,
Tunda ko da kake kana cikin daji kamar tsuntsu, daga wannan bishiya ka gindin wannan bishiya ka koma wancan bishiya ka koma ko gidan kirki ba za ka zauna ba.
to Alhaji Usman, da za a tambaye ka ina mafita ne akan wannan abu da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, har kamar yadda ka ce shugabanni sun sa siyasa a cikin al'amarin.
Mafita shine kamar yadda na faɗi, dole ne gwamna ya haɗa hannu da shi minista, minista kuma ya yarda da cewa gwamnan nan shi gwamna ne a gurin nan, kuma ko me ya faru dai a yanzu shine yake chief security na gurin nan. A haɗu a yi aiki tare, kuma duk abin da ya faru a cikin junansu su shiga ɗaki su shirya, kuma a kira manyan da ke wannan guraren, sarakuna ne, 'yan kasuwa ne, 'yan siyasa ne. Ya kai lokacin da za su haɗa kai su kirawo dukkan wayannan dattijan da ke Zamfara da kuma sauran jihohin, a zauna a ɗauki mataki na me za a yi a kawo zaman lafiya cikin Zamfara da Katsina da abin da kowa ya sani. Dan abin da ya faru kwanan nan, an fara samun sauƙi a Katsina, an fara kuma samun sauƙi a Niger, kuma cikin Zamfara ma an fara samun sauƙi. Ko ma wannan kamar da na gaya maka, dama dole ne suna son su yi ne su nuna cewa suna nan. Kamar ɗan Boko Haram ne da suka zo suka saka bomb a cikin gurin barikin soja Abuja, kaga sun nuna cewa yaƙin da ake da su a can kamar ba yaki ba ne. Amma duk da haka da aka watsar da su aka ci gaba da yi, ba a yanzu an samu nasarar su ba.
Haka ne.
To ni ina ganin na farko dai kada gwamnati ta kasa a gwiwa, kada ta fasa, a ci gaba, kuma duk wani informa a kama, a nemi na cikin garin masu ba da information. Shi kuma gwamna ya daure ya haƙura ya tabbatar cewa mutanen sun samu sa'ida. Shi kuma minista ya san cewa shi ma waɗannan mutanen sa ne. So Bahaushe ya ce kuma durƙusa ma wada Ba gajiyawa ba ne, domin in ka miƙe tsawonka yana nan.
Haka ne. Haka.
To ina ganin waɗannan abubuwa shi ya kamata a kawo a zauna a duba. Sannan kuma kamar yadda aka faɗi, sojojin nan a ƙara ba su goyon baya.
Ƙwarin gwiwa.
Sannan mu da ku 'yan jarida ya kamata ba komai ne na waɗannan mutanen su so suke a ce sun yi kaza domin masu taimaka musu san cewa suna nan suna yi.
Haka ne.
Ba komai ne nasu ma za a faɗa ba. Dan da zama yanzu kaga in ka duba yanzu in kai abin da ake a Isra'ila da Lebanon, ba a taɓa faɗan cewa ga rocket ɗin da Hezbollah ta faɗa ya je cikin garin Isra'ila ba. Ba a nuna, amma sai kaga ana ta nuna ai ana ta kashe mutanen Isra'ila, ana ta kashe mutanen Hezbollah, ana kuma kullum Hezbollah tana harba bama-bamai cikin har Hamas yanzu suna harba bama-bamai cikin Isra'ila.
Falasɗinu. Isra'ila.
Amma ba har wannan yan Yemen suna harba wa jiragen Amerika da abin nan bama-bamai, amma ba a faɗa. Sai a ce a an harbo amma sun faɗa ruwa, an harbo amma sun abin nan, amma nasa ana yi dama sai sun tafi da satellite ya ɗauka cewa ga abin da ake yi.
Haka.
To a lokacin da inda sun faɗa a ƙasan ne a nuna inda suka faɗa a ƙasan mana. To kaga shi yaɗa labarai ana yin shi ne yadda zai baiwa yawa, yadda zai taimaka a samu nasara ko kuma a kare gwiwar abokan gaba.
Wato farfaganda ne. To Usman, ya bari mu taka maka burki a nan domin mun ga ka lalo zancen, kuma ga dukkan alamu ya kamata mu ɗaga maka farar tuta saboda irin wannan gudunmawa da kake bayarwa. Muna godiya.
To na gode, masha Allah.
Yawa. To Malam Aminu, ka dai ji irin shi bayanin da shi ya yi, kuma ya faɗi wata magana mai muhimmancin gaske. Wannan sa'in sa da yake faruwa tsakanin ministan tsaro da gwamnan jihar Zamfara mai ci yanzu, babu shakka ba zai haifar ma al'ummar Zamfara da ƙasar nan ɗa mai ido ba. Kai ya kake ganin wannan al'amari, musamman za ka fara da wannan batu na yadda aka riƙa samun sa'insa, wannan ya magana, wannan ya fana, wannan na kiwa. To su za a ɗauka cewa ma dukansu biyu, da ministan da shi Matawallen ne ya fara. Na yi tsammanin cewa shi dattijo idan aka yi mishi magana, dattijo ba fa na shekaru ba, dattijo idan aka yi mishi magana bai kamata ma ya ba da mutane ba wajen magana, saboda me? Kaman yana ruruta wutan fitina ne. Ban tsammanin shi minista ya kamata ya wannan batun ba, tunda ya dai san cewa shi bai da haƙƙin kuwa, bai ci haƙƙin kuwa ba. Ban ga dalilin da zai sa a zo ana sasanta ana dan wani ya zarge ka ko kuma ka fito fili kana kai ma ai ka ce wane ɓarawo ne, kai ma ka ce kai babanka ma ai ɗan sane ne, ko misali makamancin haka. Kana ganin ya dace a tsakanin manya a riƙa irin wannan sa'in sa din?
Eh to da dama ai kafin batun abin da ya shafi harkar tsaro, ita tana buƙatar haɗin kai. Duk wanda yake da gudunmawar da zai iya bayarwa, to ya kamata a ce a samu haɗin kai da shi. Kuma duk lokacin da aka ce maka mutanen da ya kamata su yaƙi abu, su kuma sun zo suna faɗa da juna, to kaga sun ba da kafa ne, sun ba maƙiyi wata hanya da zai yi amfani da ita ya ƙara ƙarfi, ko kuma ya zo ya fi ƙarfin su, ko kuma ya zo ya yaƙe su ma gaba ɗaya.
Eh, to ai suna ba maƙiyi hanya ne. Yawa. Haka. Haka ne.
Shi yasa wasu da yawa suke ganin cewa lallai ya kamata yawan cikakken bincike akan sha'anin harkar tsaro na Zamfaran nan, kamar akwai siyasa ne a ciki.
Eh.
Kuma ba wannan ba mata ba wata
Ana ta hallaka bayan Allah.
da yawa wasu ma suna kallon yanzu kamar siyasar 2027 ce aka fara da kuma tsaron na Zamfara. Na daidai shi gwamnan na yanzu yana so ya nuna ma duniya cewa shi minista wato Matawalle wanda ke riƙe gwamna kamin shi shine Ummul abaisin matsalar jihar, kuma kamar har yanzu ba shi da kishin ya ga cewa wato tsaron nan ya samu, amma shi yana iya nashi.
Eh.
Shi kuma Matawalle yana so ya nuna ma mutane cewa shi Daudan bai ma iya ba abin da ya yi akan sha'anin harkar tsaron nan, ko ba abin da ya canza, babu wani canji ɗaya da ya kawo.
To al'umma da ake kashewa fa ba su tunanin al'umma da ake kashewa?
Da haka mutane su sani san cewa Daudan nan ba mutumin da ya kamata a zaɓa ba ne a 2027. To kaga siyasa ta riga ta shiga. Su ai batun wani mutanen da ake kashewa duk ba wannan ba matsalar su ba ne.
A to bai kamata su shugabanci ba.
Dole su ka gane ai inda ce abin da fa ce maka wannan ba matsalar su bace, inda a ce ta ce matsalar su, ya kamata wannan batun faɗan nan su ajiye shi a gefe, a tunkari abin da ke muhimmanci, abin da ke damun al'umma.
A in dai har bai dame su ba ana hallaka bayan Allah. Eh. Eh. Su fuskanci matsala damun al'umma.
Ne ka zo kana wannan yana attacking wannan, yana zagin wannan, wannan attacking wannan, zagin wannan, shine aiki? Ai wannan ba shi ba ne aiki. Kuma a matsayin ku ne yanzu manya a jihar nan Na ɗaya da aka fara magana, gwamna kai ne chief security na jihar ka.
Warai kuwa.
Shi ko ministan tsaro babu wani jami'i wanda ke shi aikin ma ba wai iya jihar Zamfara ba ne, duk Najeriya ne. Sannan kuma idan ka ɗauke ka koma jihar Zamfara nan, na ɗaya tsohon gwamna ne. Bayan kuma tsohon gwamna ne, kuma shi ma ya san irin matsalolin tsaron nan.
Kuma duka wa'annan maganganu Kuma maganganun nan naku duk ba za su taimaka kawo
Sannan kuma shi minista ne a yanzu. ba za su kawo mai ido ba. Ya kamata a ce su sani cewa haƙƙin mutanen Zamfara a wuyansu yake, kuma idan ma akwai wani grudges, su manta da maganar siyasa.
Su ɗauki batun tsaro shine Saboda haka kaga
a yi abin da ya kamata. kenan Allah ya riga ya tsara wanda zai a 2027.
Kwarai kuwa.
Wannan faɗan ba shi zai sa kai wannan gula ko ka nakasa wannan ba dan kada ya samu dama. To su kawo da wannan abu kawai, su yi abin da ya dace.
To wannan bai ba kamata
cewa an yi ƙoƙari an samu an gano bakin zaren batun tsaron nan a jihar Zamfara, ba ma Zamfara kawai ba, amma da sauran jihohi gaba ɗaya. Su yi ƙoƙari duk wata gudunmawa su bayar domin a ga cewa an samu tsaron a cikin jihar Zamfara da kuma ya kewayenta.
Wannan ya nuna kenan cewa dukan su bi da gwamna da ministan tsaron ba sa son a kawo ƙarshen wannan matsala. Domin duk wani abu da za su ɗauka, mataki da za su ɗauka na tabbatar da ganin cewa al'umman Zamfara an daina zubar da jinin su, an daina wahal da su, an daina koran su kamar awaki, an daina kama su ana kai su daji ana cinikin su kamar dabbobi, ya kamata a ce shi suka ɗauka. Ba wannan sa'in sa da zargin juna ne zai warware matsalar nan ba. Kusan ma ni sai in ce ba masu kishin jihar Zamfara ba ne, ba masu kishin ƙasar nan ba ne. Kawai opportunity suka samu, wannan ya samu gwamna, wannan ya samu minista, saboda haka ba su ba abin da ya dame su, kamar yadda ka faɗa da su, ko a kashe kowa ma, in dai jifa ta wuce kan liman to ta faɗa kan kowa. Wannan shine abin da yake nuna mana, domin ya nuna cewa mutanen nan guda biyu, da gwamna mai ci yanzu da minista yanzu, ba su da kishin al'ummarsu. In suna da kishin al'ummarsu, wannan abin da suka fito suna yi a tsakaninsu bai kamata ba, musamman ma a daidai wannan lokaci da ake bukatan tsaron a cikin jihar Zamfara da sauran wurare daban. Bai kamata a maida a sa siyasa a harkan tsaro a cikin jihar Zamfara da ƙasar nan baki ɗaya ba. Ni ina ganin cewa da ma mutanen Zamfara za su bige ni su yi watsi da dukan guda biyun, da gwamnan da ke ci yanzu da wanda ya gwamnan, duk a yi watsi da su, su sake lale domin al'umma su amfana, domin yadda ake zubar da jini, yadda aka tarwatsa jihar Zamfara. Akwai ƙauyuku da dama a cikin jihar Zamfara, har da inda waɗannan mutane da minista da gwamna suka fito, har da ƙauyukunsu akwai ko maƙwabtansu ko kusa da su da aka watsa su, aka kamar an shafe su a doron duniya har abada. In an ce mutum ma ya koma ƙauyensu, ba zai koma ba. Sannan kuma gashi duk da wannan shegantaka da ake haifarwa a jihar Zamfara, in ka lura ba a taɓa kai inda ake ɗiban ma'adinai hari ba. Me ya dalili? Wannan ya nuna kenan cewa masu amfana da waɗannan ma'adinai kila su ke da hannu wajen ingiza mai kantu. Zargi ne, amma yana so kamar yadda muke zargin akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai kaza, akwai kaza, akwai informa, akwai 'yan jarida, akwai menene a cikin masu taimaka ma ta'addancin nan. To duk an ce waɗanda suke ɗiban ma'adinai a jihar suna da hannu, ba za ka ce a'a ba, saboda zargi ake yi, amma kuma biri yayi kama da mutum. A daga cikin wasu daƙoƙi kaɗan, me za ka faɗa?
To gaskiya dai wannan magana da ka faɗa lallai kam abin a duba ne. Ya kamata san cewa haƙƙi ne a wuyan su su yi abin da ya kamata don tsaron nan ya samu a jihar Yanzu abin da ake buƙata, ba abin da ake buƙata a jihar Zamfara inda illa kamar tsaro din.
Don a samu zaman lafiya. Babu.
To ya kamata su ma din su yi wa kansu kiyama
Yawa, su gaya maka kuma mutane suna fasa ware, suna kallon abubuwan da suke aikata.
Abin da ya dace domin tsaron nan ya samu.
Shine. To Allah ya samu dace. Masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB daga nan babban birnin tarayya Abuja, a madadin Aminu Dairu wanda kuka ji ya ba da gudunmuwarsa 100% da kuma hukumar gudanarwar gidan talabijin na PNB, ni Abdullahi Umar Kwarbai na gabatar nake cewar mu huta lafiya.